Inda Allah subhanahu wa ta'ala ya sake mai da mu a wannan marrasatu manhaji Uthman ibn Fodiyo da ke nan Hausa da Sokoto, ɗaya daga cikin ainihin reshe na cibiyar da'awa ta Almarsur Malikiya Alkubura da ke Ƙofar Atiku, inda muke gudanar da ainihin takaitaccen bayanai akan abin da ya shahi sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama da sauran al'amuran da suka shahi addinin Musulunci. Kamar yadda satin da ya wuce muka wa 'yan uwanmu musulmi masu saurarenmu, waton ainihin musamman masu saurare domin su fahimci gaskiya kuma su bi ta, ina nuhi Ahlus Sunna wal Jama'a da kuma waɗanda Allah ta'ala ya ƙaddarta suna bisa akan wata hanya mummuna ta ɓata, wala Allah idan suka ji su dawo. Saboda mi wannan kira ne akan nasiha ce liman sha'a an yastaqim. Amma mun riga mun san cewa Allah subhanahu ta'ala ya ce fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ka tunatar, haƙiƙa tunatarwa tana amfanin mu'minai. Saboda haka kullum idan aka tunatar, to wanda an mumini yakan dawo ya wa'astu, ya fahimci inda an kai. Abin da ya shafi sha'anin wato sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani babban abu ne, gimshiƙin abu ne, babban gimshiƙi a cikin lamarin addinin Musulunci, saboda ba a addinin Musulunci ba da sabon manzon Allah ba. Ba wani mutum wanda zai yi addinin Musulunci ba da sabon manzon Allah ba, kowaye shi ko ɗan wane shi, kuma in yayi ba da su ba babu shi. Domin babu wani abu wanda ya zo a hannuwan mutane, kowaye mutum, in dai shi wannan mutumin ba sahabi ba ne, to sai abin nan ya bi ta hanyar sahabi sannan zai inganta. A cikin kwana na aka gaya ma shi, ko a'a gidanku ka samu labari, ko na abu ka gani rubuce ko menene, sai abin da ya biyo ta hanyar sahabbai. Don haka sahabbai don matsayinsu ne har wasu malamai tafsiri suka bayyana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abubakar da Umaru su ne siratul mustaqim, saboda da zaran ka ba hanyar sahabbai to ka ba hanya daidaitatta. A wannan birni namu na Sokoto, birnin mujaddidin addini shi Usman bin Fodi ta game da wallahu bi rahmatihi, waton tsawon shekaru irin wannan gwagwarmaya cikinta ake tun lokacin wanda Allah ya karɓi rayuwa ta a wannan gwagwarmaya ta ɗabbaƙar da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama da tabbatar da wato sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama suna da matsayi da girma. Shine jika shi Usman bin Fodi wanda aka yi sani da Umar Hamza dan Bashiya rahimahullah. An miƙe ana ta tunatar da al'umma a wannan birni na Sokoto dangane da abin da ya shahi wato matsalar sahabbai da darajar su, tun lokacin da wasu ɓata addini, ɓata sunna, ɓata ainihin 'ya'yan musulmi suka bayyana na cin zarafin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da zagin su. Wanda alhamdulillah wannan abin ya jawo al'ummar Sokoto, manyan malamai da ƙanana na zaure da kowaɗanne irin ɓangarorin ƙungiyoyi, ɗariƙar Tijjaniya ce ko ɗariƙar Ƙadiriya ce ko Izala ce ko Salafiya ce ko ma wani abu ne, cikin ikon Allah da baiwarsa da fadalarsa yasa kowa ya dawo hankali ne akan a faɗakar da al'umma cewa idan aka rusa sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam an rusa addini. Wannan da'awa kuma ta yi tasiri, kuma Allah ya ƙaddarci al'umma suka fahimta, ba ma a Sokoto ba, a faɗin Najeriya. Muna gode ma Allah, kowa ya san sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam suna da daraja, sai wanda ba ya da rabo duniya da lahira. Wannan ya kawo a jihar Sokoto shugabanni na siyasa, shugabanni na sarakuna, wato ma 'yan kasuwa da manyan mutane ko waɗanne iri ne, maza da mata, manya da ƙanana, matasa masu saka wato ainihin Tashi faɗinsu zuwa fitar wa'azi birni da ƙauye, waɗanda aka fi ce baraden sunna a Sokoto. Allah ya sa kowa ya tashi iyakacin ƙoƙari ne akan faɗakarwa da yin wa'azi da sauransu da kuma ba da gudunmuwa ta. Wasu 'yan kasuwa sun ɗauki cikakken mataki, ba za su iya zama da duk wani mutum mai zagin sabon manzon Allah sallallahu alaihi ba a wajen kasuwancinsu, domin ba zai yi albarka ba. Ma'aikatan gwamnati ma da sauransu ba za su yadda su yi ma'amala ko hulɗayya da waɗanda suka kasance su kasance su koya wa mutane ta'addanci, domin mutane ne waɗanda a kotun Najeriya ma yanzu an shaida musu da kasance su 'yan ta'adda. Don haka za ta yadda ko a cikin ma'aikata su kasance ba domin gwada ma mutane ta'addanci da faɗa da jami'an tsaro da cin zarafin shugabannin addini da shugabannin al'umma. Wannan dai ya jawo, alhamdulillah, mace ma in tana gidan aure tattarar da mijinta ɗan Shi'a ne a Sokoto, za ta ce ita ya sake ta ta don ba za ta yadda a canza mata aƙida ba. In ma za ka nemi mata, sai an tsaya an tambaya ɗan Shi'a ne, ya ce to ba a wai. In ma wata ma'amala ce kake, za a ce to wannan ma'amala ba za a yarda da ita ba. Don me? Saboda wato Allah subhanahu ta'ala ya gaya mana Alƙur'ani, ba za ka samu mutane suka yi imani da Allah da ranar lahira ba, wato ainihin suna soyayya da waɗanda suka ƙi Allah da manzon Allah. Kuma ƙiyayya da sabon manzon Allah ƙiyayya ce wato da manzon Allah, kuma ƙiyayya ce da Allah. Wannan muna ƙara gode ma Allah a faɗin Sokoto gaba ɗaya, sai dai a koma a yi ɓoye-ɓoye ko a yi ƙarya a tuna ta social media a ce an yi kaza an yi, amma dai alhamdulillah wannan baiwa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, kuma muna ƙara gode ma Allah da samun irin wannan baiwa da fadalar. Kuma mun san garuruwa daban-daban sun samu nasarori akan haka, wasu kuma yanzu ke tashi faɗi. To waɗannan abubuwa dai suna da yawa, amma abin da dalili mu tabbas a nan Allah subhanahu ta'ala ya ƙaddarci al'umma daban-daban sun fahimci waɗannan matsaloli, amma sai zan a waɗansu ɓangarori har wa yau akwai waɗanda ke tashi faɗin ganin sun kauda fahimtar wato musulmi ta ƙwarai ta riƙo da Alƙur'ani da sunna zuwa ga mugunya aƙida ta Shi'a. A cikin wani abu da ake wa wato lauje, shi ahlus sunna ne amma shi ɗan Shi'a ne, ko ya ce a littattafan sunna ya gani amma ƙarya ce a littattafan Shi'a ce, ko mutum ya zo da ra'ayi ne amma yana nuna ra'ayin gana magabata ne, alhali ƙarya ne, wannan ra'ayin shi ne. Wannan ya jawo jahilai da waɗanda ba su bincike da kuma waɗanda wala Allah tun farko an ƙaddara su ɓace ne, domin al'umma sun kasu kashi-kashi. Akwai waɗanda Allah ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa a anzartahum am lam tunziru la yu'minuna, ko ma kai musu gargaɗi ko baka ba, ba sa imani, ba sa ganewa. Dan mi? Dan summan bukumun umyun ne fa la ya'qiluna, a wani wuri fa la yarji'una, a wani wuri fa la yubsiruna, ba sa ganewa. Ko an yi an riga an kaddarci wuta ita ce makamashin su, haka irin waɗannan ba za su gane ba. Wasu kuma Allah ya kaddara za su iya su fahimta. Wannan bayani da muka yi alƙawarin zamu wa al'ummar musulmi na yau shine magana akan waye Anas ibn Malik al-Ansari, khadimi Rasulullahi. Anas dan Malik al-Ansari al-Khazraji an-Najjari al-Madani thumma al-Basri, khadimi Rasulillah, hadaran wa safaran منذ قدم al-Madina ila an tuwfiya an-nabi sallama. Wannan Anas dan Malik ba yau ba na sha samun bayanai daban-daban da roƙo daga al'umma masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa cewa ban ce komai ba akai. Alhaƙiƙanin gaskiya inda aka fito na niyyar ba zan ce ba, domin dai a jihar Sokoto alhamdulillah ba wani mutum mai iya ɗaga murya cikin ikon Allah ya miƙe a bayyane zagi sahabban manzon Allah. Muna gode ma Allah da wannan ni'ima da wannan baiwa. Inda aka yi kan an yi, amma an san yadda ta kaya da yadda ta kai a ilmance, a hujjace, da kuma yadda abin ya koma wani yanayi a cikin birnin Sokoto, domin gwamma ka zo da kowane irin yanayi da ka zo da shi an ce a birnin Sokoto.
Haliyar da Sokoto ta kasance, ba abin da zai kawo zaman lafiya a jihar Sokoto kamar girmama sahabban manzon Allah. Da kace duk zaka zo da Shi'a ko aqidu, to Sokoto ta riga ta shiga cikin wani yanayi na inna lillahi kenan. To Allah ya kare mu da wannan tsawon shekaru. Sai zan a shekarun baya masu tsawo a cikin wato faɗin Najeriya, mun san yadda aka yi tashi faɗi ta ɓangaren Shi'a da abin da ya kama da wannan, da abin da suke ta gudana da ɗumuman da aka yi ta yi. Malamai daban-daban, ƙungiyoyi daban-daban sun fito sun yi ta martani. Alhamdulillah, babban inda an ka samu ƙalubale ta ɓangaren son a yaudari al'umma bai kai kamar shigo shi a cikin ɗariƙa Ƙadiriya ba da Tijjaniya. A Tijjaniyawa an samu ɗaiɗaiku a ciki, amma kuma waɗansu sun laye, ba su hito suka yi bayyane ba, sai dai a yi lankwashe a faɗi wani abu wanda waɗansu ba za su iya fahimtar ina an kai ba. Wasu kuma masu irin wannan fahimtar takwallaina, wasu kuma jahillaina. Har inda alhamdulillah cikin Allah mai iko waɗansu daga cikinsu kuma suka tashi su ma suka bayyana cewa ya kamata su yi bayanai akan abin da shahi sabe da darajar su ko su yi rubuce-rubuce a kai. To babban haɗarin da ƙasar Najeriya ta samu kanta ciki gaba ɗaya da Afirka da duniyar musulmi, samun wani kuma a cikin Najeriya a garin Kano wanda aka fi sanin sa da sunansa bayyane, ɗan Kano Abdul Jabbar, inda ya fito ƙarara tsawon shekaru yana tallar ra'ayi ne da fahimta ta da suna Ahlus Sunna, amma ba magana Ahlus Sunna ba ce, ba karatun Ahlus Sunna ba ne. Dukkanin Ahlus Sunna wal Jama'a ba wanda ya taɓa zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya. Amma wannan in akwai littafi ƙwara ɗaya na Ahlus Sunna wal Jama'a wanda aka da a zagi sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama ko a kafirta shi ko a ce mai ɗan wuta ko a ce mai azzalumi ko a ce mai mayudari ko a ce mai mazinaci ko a ce mai mashayin giya, inda an ka bayyanar da a gaya masa sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan, to sai a gaya mana wannan littafi da wanda ya yi shi cewa ana iya aibanta sahabban manzon Allah. Bayan wannan ya fito da wata yaudara, wadda wannan yaudarar da ya fito da ita, wato ba wani koda ɗan Shi'a ne a Najeriya wanda ya yaudari musulmi da musulunci irin wannan yaudara. Domin wanda ya fito ƙarare ce shi Shi'a yake yi, shi kenan sai a tambaye ce irin Shi'a, ai Shi'a ma kala kala ce, kala kala ce, sai a san wace irin Shi'a yake yi kuma menene fahimta shi. Amma idan mutum ya fito ya ce shi a'a, kullum abin da yake so ya gaya ma wasu shi Ahlus Sunna ne, amma zai ce yana mu'amala da Shi'a ko abin da Shi'a ta faɗa daidai ne, to sai a ga wasu Ahlus Sunna sun aza tare da su yake. Sannan ga ƙaryar Ƙadiriya, alhali shugaban Ƙadiriya gaba ɗaya Sidi Abdulkadir Jilani ƙaddasa Allahu sirra bai yadda da Shi'a ba, bai aminta da Shi'a ba, ya ɗebe musu albarka, ya la'ance su a cikin littafi ne Alguniya. Littafin Sidi Abdulkadir Alguniya ya shahara a duniya musulmi. Akwai ma inda ce tabban lahum ila akhir dar, har ƙarshen zamani hasara da bala'in Allah ya tabbata gare su. Sidi Abdulkadir ya yi wannan a cikin Alguniya tashi. Kuma ya faɗi a fahimta ce duk wani ɗan Shi'a ba a sallama da shi, ba a mu'amala da shi, ba a hulɗaya shi a Alguniya tashi. Muna da tsohuwar Alguniya, muna da sabuwa, muna da hawar da ta girme muna wadda muka gada ga iyayenmu. Amma ya yi ƙoƙarin shi shigo da waɗannan miyagun aƙidu a cikin ɗariƙar Ƙadiriya, wanda ke alamla dogon lokaci a wannan Sokoto mun tashi an faɗakar da al'umma, an faɗakar da duk waɗanda ke da fahimta da Ƙadiriya har waɗanda suka so su bi shi, kuma alhamdulillah al'umma sun fahimci duk inda an kai. To muna gode ma Allah subhanahu wataala da irin wannan baiwa. Akwai ma shekarar da ya yi cikakken yunƙuri na neman ganin mutane Sokoto gaba ɗaya an zabura ana gaya ma al'umma bala'i ne da musiba sai da haɗari ne, kuma ya ga ya rasa kowa, ya yi yunƙurin cewa ya kamata ya tafi Sokoto domin ya gudanar da Nashi jawabai da abubuwa, alhamdulillah, muna girgiza ma shugabannin Sokoto, wato ainihin na siyasa da na sarauta, inda an ce nan fadai mutum bai cin zarafin sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ko zagin su ko kawo tashin hankali shi shigo a birnin Sokoto. Muna ƙara gode ma Allah akan wannan. Kada Allah ya kawo mana wani mutum mai cin zarafin wato ainihin ko al'ummar zamanin yanzu, balle magabata, balle sabon manzon Allah. Kada Allah ya kawo mana shi Sokoto ila yawmil qiyama. Duk inda yake Allah ya sa ƙara nisanta mana shi. A wannan yasa a lokacin mu yi cikakken raddi gare ka ciwo akan abin da shayi hadisin wato da ya yi da shi da wani ɗan uwansa akan abin da ya shayi hadisi na Bukhari da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke magana a kawo takarda ya rubuta wani abu. Mai so in ya samu dogon bayanan mu na kusan shekara 10 zai cimma dogayen bayanan da muka yi akan wannan matsala. Abin da daɗe kuma ana bayanai bai kai akan wato abin da kuma shigowa da shi daga baya na cewa sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam akan hadisin tabki, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya magana wasu sahabbai ne da za a jiwa cikin wuta, wanda yake waɗannan hadisan gaba ɗaya mun tattaro su, mun yi jam'u ɗuruk nasu da inda hadisan suke da sabab na kowane hadisi da yanda suke da waɗanda ake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani a kansu a halin ridda, waɗanda Abubakar As-Siddiq ainihin ya yi yaƙa, da sauran cikakken bayanai akan hadisan da ba su inganta ba da hadisan da adda illa, don mun daɗe da yin waɗannan bayanai. Alhamdulillah, kasusuwa sun watsu tsawon lokuta akan al'umma. Abin da ya biyo daga baya shine magana akan abin da ya shahi Muawiya ibn Abi Sufyan. Mai na yi bayanai akan Muawiya daban-daban da littattafan malaman duniya na hadisai da malaman tarihi akan Muawiya da matsayi ne da daraja ta da zama ne sami manzon Allah da zama ne mai matsayi. Mun zuba cikakken bayanai, karatu ba na awa ɗaya ba, ba na awa biyu ba, wurare daban-daban, har ya zamanto an kamai da Sokoto 'yan yayin sunan Muawiya. Abin ya yawaita sosai sosai, har ya zan in kai maki Muawiya ne to kuma aure ba iya ba ka tace ai suna cikin makiya Muawiya. Wannan alhamdulillah duk waɗannan bayanai suna daga cikin bayanan da aka yi, har ma Allah subhanahu ta'ala dai ya saka al'umma, sai dai mu ce alhamdulillah, babba da yaro ƙarami, wato ba za ka ce mutum yana ƙiyayya da sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ƙwara ɗaya ba har a fahimce ka a birnin Sokoto. Muna gode ma Allah akan wannan ni'ima, alhamdulillah. To sai kuma daga baya wannan ɗan Kano ya sake fitowa da cin zarafin Anas ibn Malik, wato ainihin Al-Ansari wanda aka yi sani da Abu Hamza. Ya yi ta bayanai, an yi ta cewa in ce wani abu, ni ce a'a, ai tunda Allah subhanahu wataala cikin ikon sa da fadalarsa ya sanya ma an samu malamai da waɗansu daban-daban suna fitowa a ɓangarora daban-daban su ne masa martani, alhamdulillah. Ai wannan yayi a garin Kano ma an je an yi maganganu, an yi rubuce-rubuce akan shi, an yi abubuwa, alhamdulillah. Allah ya saka ma dukkanin malaman kowane ɓangare da mabicin alkhairinsa. Amma tare da wannan kuma yanzu muna da wani alkawali na cewa duk lokacin da wani ƙura ya taso wanda ake son ƙuran nan a yaɗa ta ga sahabbai, to za mu zo mu shafe ƙuran nan, mu wanke ƙuran nan, mu fito da bayyana sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama tsatsab suke, babu ƙura gare su balle dauɗa. Su sanadiyar wannan ne nigga ya kamata wasu abubuwa guda biyu mu yi magana a kansu. Satin da ya wuce muka yi magana a kan cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama wato akwai munafikai cikin su, tunda Allah subhanahu ta'ala ce idza ja'aka almunafiqun. Wannan duk mai son bayanin da muka yi satin da ya wuce sai ya tuntuɓi nan mu wanda yake gani a social media din mu, zai ga, zai ji waɗannan bayanan da aka yi a satin da ya wuce. A yau kuma magana akan Anas ibn Malik. A kafin magana akan Anas ibn Malik shine wato kowane mutum ya kamata ya sani in shi shege ne ko kuma wato mai uba ne. Idan kana da uba ba za a ce ma shege ka yadda ba, don kai mai uba ne. A sha'anin addinin musulunci wani abu ne wanda yana da ƙa'ida, ba wai kara zube addinin musulunci yake ba. Malaman addinin musulunci ba kara zube suke ba.
Abin da ya shayi hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba haka ɗai kawai hadisai suke kara zube ana ɗauko su, kowane hadisi an ka ɗauko a yadda an ka ga dama da shi ba. Ba haka ɗai kowane mutum zai zo ya faɗi magana ta a yadda ba. A'a. Annabi sallallahu alaihi wasallama yau shekararsa 1000 da ɗaruruwa da wafati. Sahabbai ma haka, tabi'una ma haka, tabi'ut tabi'ina ma haka. Amma duk abin da za a ce na sha'anin addini ne kafin zamaninmu na yanzu, babu wani abu wanda malamai magabata Ahlus sunna wal jama'a amintacci ga duniya waɗanda yake umana Allahi ne ala ardihi, face sun riga abin nan sun yi mai iyaka, kuma abin nan an yi mai iyaka, an saka shi a cikin wannan kwalba an kulle, wanda yana neman abin zai shiga a wannan wurin guda ya ɗauko abin. Idan ya fita ba cikin wannan kwalbar ba, to an riga an san yana da wata manufa kawai. Kamar ɗaki ne, ɗaki ɗaya, a cikin wannan ɗakin wato ainihin akwai ɗakuna masu yawa. To wannan ɗakin ƙwara ɗaya shine duk abin da a ciki ne gaskiya ne. Duk abin da ba iske a ɗakin ba, an ka iske shi wasu wurare, ɓata ce. Wannan yana mana ishara ga hadisin Ibn Mas'ud wanda ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu wani zane guda mai tsawo, ya dawo gefe ya zanunnuka, ya bayyana musu wannan hanyar guda ita ce kawai hanyar gaskiya. Duk waɗannan da suke gani ba wata hanya ɗaya face akwai bata a cikinta, shedan wanda ke kira akan abe wannan hanya. To duk mutumin da yake son ya yi addinin musulunci, to yana yin addinin musulunci ba bisa ga ra'ayin shi ba, bisa ga abin da Alƙur'ani ya zo da shi da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ƙur'anin nan ba haka kawai an ka sauka sai cikin gidanku ba. Kai ba kai ne annabin da an ka ba ƙur'ani ba, ba babanka ba, ba kakanka ba. Sannan kuma haka sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙur'anin nan duk wanda ba sahabin manzon Allah ba ruce gane. Sunnan nan ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisai, duk wanda ba sahabin manzon Allah ba, kowane ne, sai ka ce tabi'ina, to sai ce ai su tun a zamanin su an ka rubuci sunnat, aka ci gaba da rubutun sunna. To sai ya zamanto kowane mutum yana da kyau ya san ina ne gidansu, wane ne ubanka. Alƙur'anin mu ƙwara ɗaya ne, kuma duk duniya inda ka zo ƙur'anin nan shi ne. Ko zo da ƙur'anin da ba shi ba, to ba wannan ba ƙur'ani ba ne, ƙarya ce. Sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama abu ce wanda ta haɗa abubuwa guda biyu. Akwai abin da za ka yi aikace a ce wannan sunna ne, akwai kuma hadisai waɗanda za a zo a ce waɗannan hadisai ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yadda ka san Alƙur'ani a yanzu, idan ka ja Alƙur'ani za ka ce Maliki yawmiddin, a ce wannan ƙira'a Hafs ce. Za ka ce Maliki yawmiddin, haka za ka ci gaba duk ƙira'o'in da ka ja, a ce wannan ƙira'a Hafs ce, wannan a Susi ce, wannan Bazzi ce, wannan ƙira'a Kisa'i ce, wannan Warshi ce. To waɗannan ai su ba annabawa ba ne, ba sahabbai ba ne, amma wasu bayan Allah ne waɗanda Allah subhanahu ta'ala ya sanya sanadiyar su sai ya kasance Allah ya kare alƙur'aninsa kamar yadda ya alƙawarin cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Hakika mu muka sauka da Qur'ani kuma mu za mu tsara abin mu. Sai Allah ya sanya sabon manzo Allah suka tattara alƙur'anin nan wuri ɗaya don cika alƙawarin Allah. Bayan wuce su kuma na baya da suka zo, to kuma alƙur'anin nan da ƙira'o'i da komi yadda yake, kuma Allah ya tabbatar da makira'anta. Yau duk yadda ka so kai ɗan Kano ka ja wata ƙira'a, sai an ce Hafs ce ko Warshi ce ko kaza. Da ka kawo wadda ba cikin su ba, sai a ce ƙarya haka, wannan abu ba Ƙur'ani ba ne. Gayin Ƙur'ani kenan. Duk yadda zaka je ka ja wani abu, duniya in ta taru ta ce ƙarya haka, wannan abin ba Ƙur'ani ba ne. Da ka kuskuren wani za ce ƙarya haka, wannan abu ba Alƙur'ani ba ne.
Ga Qur'ani wace ƙira'a ce, ga ƙira'o'in da an ka tabbatar, ga ƙira'o'in da ashadha, sannan kuma duk abin da ba wannan ba ba Alqur'ani ba ne. Duk duniya ta san da haka, duk gidan ilimi ya san da haka. Abin da ya kamata al'umma su mai da hankalin su kula kenan. To haka su kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga baya an tattara hadisai wuri ɗaya. Dukkanin wani hadisi da yanzu za ka yi magana, to akwai shi rubuce. Hadisan nan kuma ba haka kawai aka bar su ba, sai da malaman duniya bisa ga hanya mutawatira wadda babu kokonto a kanta, bisa ga ka'ida ta Ahlus Sunna wal Jama'a, an ka zauna aka dibi cikakken tsari na waɗanda suka karɓi hadisai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai, irin tsarin su na zaman su adillai, to suwa su kuma suka anso gare su. Kowane tabi'i da sani wanda ya riwaya ga sahabi, an san shi, an san gidansu, an san aminci ne ko rashin aminci ne. Haka tabi'u tabi'i, haka tabi'u tabi'i tabi'i. Yau da za ka ɗauko Buhari, rijalul Buhari, kowane mutum guda an san shi da gidansu, in na ƙwarai na, in ba na ƙwarai ba ne. In ka ɗauko Musulun haka, in ka ɗauko ina, to su an tace duk abin da ke cikinsu. To waɗansu da babu a tace ba, da ka ɗauko Abu Dawud ko ka ɗauko Nasa'i ko Ibnu Majah ko wane ne, kana ɗaukowa duk abin da a ciki da ka ce fulanin wane, an san shi ko ɗan wane, da inda an kayo, da inda ya tashi, da inda ya rasu, da mallamai ne, da ɗalibai ne, da ɗabi'u ne, da halaye ne. Dukkanin littafan da ka sani na Ahlus Sunna haka aka yi musu. Kuma wannan aiki an yi tun kafin yanzu, an yi an ƙare. Kwazo ya iske an yi, ba kai za ka yi ba. Don kai an ce kai wa ka sani, kai zamani guda da Buhari, ko kai zamani guda da Musulmi ne, ko kai zamani guda da Abu Isa at-Tirmidhi ne, ko kai zamani guda da Abu Dawud ne, ko kai zamani guda da Nasa'i ne, ko kai zamani guda da Ibn Majah ne, ko guda malaman baka yi ba, shekara 1000 da wani abu da wuce wasu, wani shekara 900, wani shekara nawa, ko da ka zo ya rubuta, kuma waɗanda sun suka zai zamani da shi sun san ɗabi'u ne da halaye har sun bar komai. To sai zan gaba ɗaya wani duk abin da za a yi a ɓangaren hadisi, malaman duniya amintacci Ahlus suna sun tsaya sun zauna sun tabbatar da cewa su wani ingantacci ne, su wani ba ingantacci ba ne. An yi rubutu akan tsintsan wannan ilimin tun daga Arrama Hurmuzi, wanda shine ya ƙirƙiro wannan ƙa'ida ta yadda za a ɗauki matakai na kare ƙa'ida ta ilimin hadisi, har waɗanda suka biyo a bayansa su Abu Nu'aymin al-Asbahani, har waɗanda suka biyo a bayan suka tafi su alƙali, har zuwa ga Ibn Salah Usman wanda ya muƙaddama tasa, har zuwa waɗanda suka ɗauki muƙaddaman nan ta, har zuwa Khatibul Bagdadi wanda ke shine marji'ur rijali man ba'dahu alaihi kal iyali, har waɗanda suka biyo bayan Khatibul Bagdadi suka yi rubutu irin su Ibn Salah, har waɗanda suka biyo bayan Ibn Salah suka yi rubutu akan ƙa'idar ilimin hadisin, irin Iraki da ya albiya mai beti 1000, irin Alhabi Jalaluddin As-Suyuti da shi ma ya toye mai beti 1000, irin ainihin watan Alhafiz Nawawi da ya at-Taqribu, da ainihin wanda ya biyo bayansa shine Jalaluddin As-Suyuti da ya toye wato ainihin Tadaribu akan at-Taqrib, da su Ibn Hajar al-Asqalani waɗanda suka yi Nukhbatul Fikr da sauran rubuce-rubuce, da malaman da suka yi rubuce-rubuce irin su Sazzal Fayyah mai Ulumi Ibn Salah, da sauran malaman da suka yi rubutu akan wato aljar wa ta'dil, da malaman da suka yi rubutu akan abin da ya shayi gaba ɗaya dabaqatus sahaba da tabi'una tabi'u tabi'in har baya, da waɗanda suka yi rubutu irin su Imam Bukhari da na bayan su, har malaman da suka zo suka yi rubutu akan tarihi tun daga irin su Ibn Abdul Barr an-Namari, su al-Isti'ab nasa, da su irin Imam Bukhari at-Tarihul Kabir, da kuma irin ainihin Zahabi a ainihin at-Tarihul Islami, da sauran manyan malaman duniya da su Dabaqatu Ibn Sa'ad, su al-Wafayat, da sauran malaman da suka yi rubuce-rubuce akan abin da ya shayi wato ainihin rijal, a gane wani ya inganta wani bai inganta ba. Duk wannan aiki an yi shi shekaru ɗaruruwa. Ba wani ɗan Kano ne zai zo yanzu ya ce ai yanzu zai yi ba, a wannan ra'ayi dai ne kawai na shi. To wannan aikin an riga ayi, waɗannan malaman Ahlus Sunna wal Jama'a sun riga tun inda an kai to duk hadisi wanda inganta inganci da yadda za ya kasance ingantacce an rubuta kuma an sani, kuma duniyar musulmi ta yadda.
Don haka duk gidan da adda ilimi ya san ƙa'idar. Sun tace hadisan da suka inganta tun daga Muwatta har Buhari, suka saka ƙa'ida cewa hadisi mafi inganci shine abin da Buhari da Muslim suka rawaito mattafaka alaihi, sannan riwayar Buhari, sannan riwayar Muslim shi kadai, sannan abin da ya zo akan sharɗin Buhari da Muslim, sannan abin da ya zo akan sharɗin Buhari, sannan abin da ya zo akan sharɗin Muslim, sannan abin da zo akan wani malami wanda hafiz ne ya isa inganta ya raunana, an san ƙa'idar hafiz wanda ya san ƙa'idodin kuma duniyar musulmi, ba wai a'a yanzu ba, a zamaninsa an san shi, an san iliminsa, an san amanarsa, an san taƙawarsa, an san tsoron Allah shi. Yayyada ya inganta ko ya raunana, irin su Ibn Hibban da sauransu. Abinda wani daga cikinsu ya zo irin su Hakim suka inganta ko suka raunana. Wannan aikin gaba ɗaya duk an yi an ƙare. Sanadiyar wannan duk abin da zaka ce wannan hadisi ne, to in ya inganta an sani. Wannan wani tarihi ne, to an san ƙa'idar tarihi, an san littattafan da suka inganta, an san wasu ba su inganta ba, an san komai, ba abin da ba a sani ba. To dukkanin ilimin muka da ka sani a taƙaice, in fiqhu ne an riga an yi rubuce-rubuce kai ne, an yi ilimin usulul fiqh, malaman malikiya sun sani dalilansu, shafi'iyya sun sani dalilansu, hanafiya sun sani da sauransu. Ba abin da ba a yi ba. To sai zan kaga in ka diba ilimi gaba ɗaya shi wani abu ne wanda yake wato duk wanda ya yi shi ya riga ya san inda ake da inda an kai. To sai mun kawai gari a halin yanzu aka samu wannan ɗan Kano Abdul Jabbar ya fito da wani abu na yaudaran ahlus sunna wal jama'a da kuma yaudaran wawaye da jahilan da ke biye da shi. Wannan yaudaran ita ce kullum abin da ke nuna ma al'umma shi ahlus sunna ne ko da littafan ahlus sunna ke kawo amma kuma ƙarya ce. Duk kalamominsa da ƙaululukansa na shi'a ne. Abubuwan da ke ɗebowa yakan ɗebo su a littafan shi'a. Daga ƙarshe zan zo da maganganun duk bayanan da ya in zo muku da su a cikin littafan shi'a, a ji shugabannin 'yan shi'a da suka ɗabakar da waɗannan maganganu. Hali yanzu akan Anas ibn Malikin da muka yi magana, kada in canye lokaci. Abin da muke kira ga dukkanin ahlus sunna wal jama'a su sani, duk mutumin da ya fahimci abu bisa ga abin nan ahlus sunna suke, to kar ya dawo ya waiwaye wani ɗan shi'a ko wani mayaudari. In mutum ya ce ma babu abu, to ka zo ka diba littawan ahlus sunna wal jama'a. Idan ka samu abin nan ya tabbata akwai shi, to ba ruwanka da ɗan shi'a in ya yarda da abin, in bai yarda ba, ba ruwanka. Kai dai a fahimtar ka, a ganewar ka, a binciken ka, a littattafan manyan malamai na duniya ahlus sunna wal jama'a an rubuta abin nan kuma ya tabbata, to shi ke kar yadda. Kar ka yi mamaki cewa wai dole sai ya fahimce ka, ba dole ba. Mutumin da zai iya zagin matan manzon Allah ko ƴaƴan manzon Allah ko iyalan gidan manzon Allah ko Abubakar ko Umar ko Usman, ya za a yi wannan mutum a ce wai dole sai ya fahimce ka? Wannan ba dalili ba ne. A ahlus sunna wal jama'a su gane, sanda duk mutum ya ce sahabi wani ma'ana ƙwarai ba ne, to ka tabbatar da sahabbai gaba ɗaya adalai ne akan ahlus sunna wal jama'a, shi dan shi'a ne kawai. Sanda duk mutum kuma ya ware wani sahabi ya ce an ce kaza, an ce kaza, ba haka ba ne. In ka bincike littafin malaman tarihi sun tabbatar da wannan sahabin ko akwai ko kuma a'a da abin da ya tabbata. To in dai kana so, to ka riƙe fahimta kada aƙida ka ka bashi. Zan buga muku misali. A wannan ɗan Kanon, dukkanin abin da malaman duniya suke sama gare shi, to shi yau ba sama gare yake ba, domin ya zama shi ne jagoran kai ne sai shaidan. Yanzu za ka ga malamai na tafsiri suna da shugabanni masu tafsirul Qur'ani bil Qur'an ko tafsirul Qur'ani bil ma'asur ko tafsirul Qur'ani bil ra'ayil mahmud. Amma saboda da ya duba ya ga duk malaman tafsiri sun saba ma ra'ayi ne da fahimta ta na duk duniya, ya in dai ba na shi'a ba, sai ya zan bai iya tafsiri. Dan in ya ɗauko ya ɗabari Zai gana maganar sahabbai da abin da saba mana shi bai iyawa. In ya ɗauko Ibn Kasirin, waje ne bai yadda da shi ba. In ya ɗauko tafsirin Qurtubi, waje ne bai yadda da shi ba, abin da zai gani ya saba mai. In ya ɗauko tafsirin Sa'alabi, in ya ɗauko na Sa'alabi Al-Kashf wal Bayan, in ya ɗauko tafsirin Baidawina, in ya ɗauko tafsirin Al-Hazir, duk tafsirin da zai ɗauko na malaman duniya, Ruhul Ma'ani ne, Al-Muharrar wal Wajiz ne, kowane irin tafsiri zai ɗaukowa, da ya utawili ne na su ce Abdullahi Gwandu, balle da su Jalale ne komi, duk wanda zai ɗauko cikin tafsirin zai ga an yabi Muawiya, an yabi sahabbai su Abubakar, su Umaru, an yabi su Anas, an yi bayanin matsayin sahabbai, an yi bayanin fahimtar da ta saba. To da ya ga haka sai ya kasa tafsiri. In kuma ya isa, to shi zo ya yi muku tafsiri. Ai duk a duniya babu ɓangarorin da babu malamai masu tafsiri. Don me bai tafsiri? Saboda duk tafsiri da zai ɗauko na duniya ya saba ma fahimta ta, sai dai shi ya ja da ra'ayi na yi, ko ya zama to da ra'ayin shedan shedan amalami, amma ba shi ɗauko wani tafsirin wani malami ba. In ya isa ya ɗauko tafsirin Alkur'ani, a ja mai aya ya fassara ta da fassarar mallamai, shi waɗi inda magabata na ƙwarai na yi irin fassarar da ya isa. Wala ba zai iya wannan ba, sai dai littafin shi'a. Na biyu, da ya diba hadisai ya ga Buhari da Muwatta da Buhari da Muslim da Tirmidhi da sauran littafin Ahlus Sunna, hadisai gaba ɗaya sun saba mata ya shi'a. To sai zan bai iya karantar da littafi ko guda na hadisi. Yau in ka zo a Sokoto sai ka ci ma ana karantar da littafai daban-daban na hadisi, a Kano, a Kaduna, a Abuja, a ko'ina, a Kebbi, a ina. Me yasa ba zai yi ba? Ba zai iya karantar da Buhari ba, saboda a ɓangaren sa bai yadda da Buhari ba. A cikin Buhari akwai hadisan da bai yadda da su ba. Ba zai iya Musulmi ba, a cikin Musulmi akwai hadisan da bai yadda da su ba. Haka a cikin Tirmidhi, haka a cikin Ibn Majah, haka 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 haka. To sai ya zan gaba ɗaya hadisai gaba ɗaya wannan duk mallaman duniya sun yadda da su, sai ya zan shi bai yarda da hadisan nan ba. To sai ya koma tsuru tsuru, ya koma muzi. Bai yiwuwa ya ce yau yana karantar da hadisi littafi kala kaza, saboda yana ciki zai karo da hadisin da ya karyata shi. To sai ya koma kuma bai iya karantar da hadisan. To fiqihuwa ba zai yi karantar da fiqhul Maliki ba ko Hanafi ko menene, saboda kuma ya saba mara'ayin Shi'a. To sai ga babu magani illa tun da jahilai an mabiya ne, bare ya to kawai ya kama rubutu yan takaddu, sai ya ɗauko ya rubuta muƙaddama ta kaza ta kaza ta kaza, sai ya ɗan jawo ɗumin shayi shekara uku, sai ya tsaca can da an ka ce kaza, ba littattafan su aka ce kaza ba, ba littattafan su aka ce kaza ba. Ya mai da mabiya ne wawaye. To haka dai yanzu ya faɗa musu har abada bai iya tafsiri, har abada babu littafin hadisi ko guda da ya yarda da shi, illa ya rubuto ra'ayi ne ya karanta musu, don suna jahilai su yadda. Shi da sa ga tsawon shekaru babu littafi guda da yake iya ɗaukowa ya yi, saboda duk littafin da zai ɗaukowa sai ya ƙaryata shi, in kuma ya isa ya ɗauko ya buɗa, in ba littafin shi'a ba ne. Don haka nake kira ga Ahlus Sunna wal Jama'a su mai da hankalinsu akan wannan mutum, cewa su yi riƙe abinda sun kaga malaman Ahlus Sunna su rubuta kuma sun ɗan bakas. Insha Allah a cikin maganar mu ta Anas ibn Malik, abu na farko dai a zan kawo littafan malaman tarihi wanda mu Ahlus Sunna wal Jama'a mun yadda da su, ko ma mutum ya yadda ko kare yadda ba ruwanmu. Malamai ne da duniyar musulmi ta san da su, kuma sun kawo Anas, kuma sun ambaci Anas da tarihin shi. In kawo hadisai ingantacci masu bayyanar da waɗanda Anas ya yi riwayoyi, sannan daga ƙarshe kuma in kawo dukkanin malaman tafsiri da malaman ilimin hadisi na duk duniya sun yi da sabon manzon Allah gaba ɗin su adillai na duk. Zan kawo tafsiri aƙalla ko da 10 wani abu na zuwa 20, kuma kowane in buɗa in karanta. Zan zo da littattafai na malaman mus'ala na ƙa'ida hadisi gaba ɗan sun ce sabon manzon Allah adillai na, kuma zan zo da su kuma da magana akan malaman mazhabobi, mazhaban Malikiya, Hanafiya, Shafi'iyya, Hanbaliya, kowane zan kawo littafi da kaulin manyan shugabannin mazhaban nan da ce duk sabon manzon Allah adillai na. Kafin mu ƙare wannan bayani akan Anas. Anas ibn Malik wato shine Abu Hamza, mutum ne wanda yake mai hidima Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Za ka ce a ya za a ce mai hidiman manzon Allah? Kafin mu zo da hadisi wanda ya inganta cewa hidiman manzon Allah ya yi, malaman tarihi na duniya sun tabbatar da mai hidiman manzon Allah ne. Alhafizu Nawawi mai Sharhu Muslimin, mai Riyadus Salihin, a cikin babu tauba na Riyadus Salihin ɗinsa, a hadisi na 15, abin da ya ce wa an Abi Hamzata Anas ibn Malikin al-Ansari radiyallahu anhu khadimi Rasulillahi, mai hidiman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kafin mu zo da hadisi kida magana akan zama ne mai hidiman manzon Allah, akan abin da Alhafiz Nawawi mai Riyadus Salihin ne ta yi akai, wanda yake wannan Anas, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo Madina, Anas yana ɗan shekara 10 bisa ga mafi ƙarfi ingantaccen ƙaululuka. Za mu zo da su da littafan da suka zo akan haka. Akwai ƙaulin da ce ɗan shekara 9, duka ɗaya ne, shekara 9 da watanni sai a ce musu 10. Kuma Annabi sallallahu alaihi ya bar duniya, Anas ibn Malik na ɗan shekara 20. Su ma za mu zo da littafan malamai Ahlus sunna wal jama'a waɗanda su sun tabbatar da wannan. Ba dole ɗan shi a sai ya yadda ba, don ko sahabban bai yarda da su ba. Anas ya yaƙi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam kusan yaƙuka guda 8. Ya yi riwayoyi da yawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. A hadisan da suka tabbata waɗanda Anas ya rawaito, yana da riwaya hadisi guda 2,286. 2,286. Sanadiyar haka wannan ɗan Kano na son saboda manufarsu su roshe addinin musulunci, ya roshe suna manzon Allah. To yaya za a yi a roshe addini? Bai rosuwa sai a roshe sunna. Ya za a yi a roshe sunna? Ba ta rosuwa sai an dimi manyan sahabban na yi riwaya daga manzon Allah a roshe su. Sai su ga suna roshe su Abu Huraira, suna roshe su Aisha, ana roshe Anas. Abin da sa zan gaya muku wannan, billahi azimi, da an roshe hadisan da Anas ya rawaito cikin kutubun littafan nan, ummahatul kutub, ummahatul hadis, manyan littafan nan na hadisi, in an ka aji riwayoyin Anas gaba ɗai, to gaba ɗaya an rosa sha'anin ɓangarorin addinin musulunci. Zan ba ku misali, Buhari da Muslim a ɓangaren malamai ahlus sunna wal jama'a su ne mafi girman littafai. In ka ɗebe hadisan Muwatta wanda ba mursali ba, wanda ba ainihin waton bai da inƙiɗa'i, to Buhari da Muslim su ne mafi ingancin littattafan musulmi ahlus sunna wal jama'a gun mafi yawan malaman hadisi. Shine fahimtar Jalaluddin As-Suyuti, shine fahimtar Al-Hafiz Nawawi, shine fahimtar Ibn Hajar Al-Asqalani, shine fahimtar mafi yawan dukkanin malaman mustalah al-asar masu ƙa'ida hadisi. Shine fahimtar su cewa Buhari da Muslim su ne mafi ingancin littattafai na duk duniya idan ka ɗebe Alƙur'ani girma. Wannan shine fahimtar malaman mustalahul asar gaba ɗayan malamai, gaba ɗayansu na sunna, shi an fahimtar su duk gaba ɗayansu. To Anas ibn Malikin, Buhari da Muslim sun dace da riwaya hadisa Anas ibn Malik 168. Buhari ya rawaito hadisi 168 wanda isnadi na fulanin an fulanin an fulanin zuwa ga Anas ibn Malik ɗin nan da ake magana. Buhari zuwa gare. Muslim ya rawaito hadisin nan guda 168 har zuwa ga Anas ibn Malik. Sannan Buhari ya kaɗaita da takwas waɗanda Muslim bai ruwaito ba. Ya zayyana da hadisi 146 shi kaɗai Buhari na Anas ibn Malik. Muslim shi kuma ya koma ruwaito 70 waɗanda Buhari bai ruwaito ba. Sai zan adadin hadisan da zaka samu cikin Muslimu Waɗanda in mai Musulmi ya kawo haddasa fulanun ƙala haddasa fulanun zuwa ga Anas ibn Malikin, za ka samu hadisi 238 a cikin Musulmi. Za ka samu hadisi 146 a cikin Buhari. Don can yana 168, ya kaɗe ta da shidda waɗanda Musulmi bai kawo ba, amma sun dace ga riwaya hadisi 168. To waɗanga hadisan gaba ɗai kusan guda 238 na Musulmi da 168 da 146 na Buhari. Nan ina magana Buhari ɗaya da Musulmi ba. Dukkanin isnadin su shina tuƙewa ne zuwa ga Anas ibn Malik. A cikin su akwai mai maganar sallah, a cikin su akwai mai maganar tuba, a cikin su akwai mai maganar zakka, a cikin su akwai mai maganar azumi, a cikin su akwai mai maganar hajji, a cikin su akwai mai maganar ramalana, a cikin su akwai mai maganar wankan janaba, a cikin su akwai mai magana akan abin da ya shafi wato ibado nafilolin da za a samu lada, a cikin su akwai masu maganar alkiyama, a cikin su akwai masu maganar ma'amaloli. Nan na Buhari da Musulmi ɗai. To da za a aje su gaba ɗai, saboda mi an ɗauki Anas ba ma sahabin annabi ba ne, ko ku a'a ba na ƙwarai ba ne, ko ku a'a ai Anas yara ne maƙaryata. To in an ka ɗauki wannan, to hadisan nan gaba ɗayansu an rushe su. To ya an ka rushe su, kaga an dakatar da aiki da hadisan Buhari da Musulmi waɗannan ɗai kusan guda 200 da abu. Tun daga nan an soke sunnan manzon Allah. Wannan kira ne ga Ahlus sunna su fahimci inda ɗan Kano ya tasama roshe sunnan manzon Allah ce, roshe hadisan Buhari da Musulmi ne, roshe waɗanga hadisai ne masu tahiyya akan ibada. Yayi cikin in akwai lokaci zuwa gaba kayan mu ƙara waɗannan bayanai, yayi mu gargaɗo waɗannan hadisan gaba ɗai kila na Buhari da Musulmi, mu samu lokutan zubo su 230 da wani abu domin a ga abubuwan da a cikinsu waɗanda an kaso a tarwatsa. Waɗannan ba su kaɗai ba, akwai hadisai da yawa waɗanda suka zo a cikin Ahmadu ibn Hanbal ya kawo riwayoyi. Akwai na Ibn Majah akan abin da shayi ilimi, akwai akan abin da shayi imani, akwai ruwayoyin Musulmi da Nasa'i da Ibn Majah, akwai abin da shayi sallah, akwai ruwayoyin da suka shafi Ibn Hibbana da manyan malaman hadisi waɗanda kowane su ne in akwai lokaci zuwa gaba za mu kawo hadisan da sun ka waɗi na Anas da iznadin su, saboda musan ba ma Buhari da Musulmi kaɗai ba. Sau don mi hadisin nan nashi 2286 suna nan cikin littafin musulunci. To in an ga ɗebe hadisi 2286 a cikin hadisan musulunci, an yi ɓanna. To su ne mai suka Anas ibn Malikin ke so a dakatar da su. Bari mu ce akan dangantaka, waye Anas ibn Malikin, meye matsayi ne? Shin malaman littafanmu na addinin musulunci na tarihi sun kawo Anas, sannan da suka kawo shi, abin da suka kawo ya inganta a cikin waɗansu hadisai ko bai inganta ba? A zan fara da gari in gani littafan kaɗan daga cikin waɗanda muka ɗebo. Bari in fara da Usudul Gaba bi ma'arifatis Sahaba na Ibn al-Athir, wanda aka yara su hijira 630. Alhamdulillah, Alhafizu Ibn al-Athir malami ne na duniya, ba tarihi ne zan basuwa ba, amma mai so sai ya je ya diba littattafai ko a gwagwal kan rubuta shi, za ka yi mamakin waye shi. Zan ambaci Jalaluddin As-Suyuti a cikin Alfiya tashi, a ɓangaren malamai masana ga ra'ibul hadisi ya ambaci babu kamar Ibn al-Asir. To Ibn al-Asir a littafin nan nasa, ba ruwana ɗan shiya ya yarda da shi, mai zagi Anas ya yarda ko bai yarda ba, ba ruwana. Mu dai Ahlus sunna wal jama'a, musanna malaman mu Ahlus sunna wal jama'a sun tabbatar da wannan. Kuma ka kawo wani malami kai mai matsala Anas Wanda duniya ta san da shi yayi matsayin Ibn al-Asiri, wanda a cikin littafi ne, a littafin wanda a ciki ya ƙaryata abin da bai wanga littafi ya kwaɗi. Wannan shi muke so. Duk littafi da zan kawo ɗaya bayan ɗaya, a kawo wani iri ne, ba wai ra'ayin ka ɗaya ka rubuta ba, wannan magana banza ce. A kawo wani irin littafin a buɗa ma mutane da sunan mai littafin, a ce ga magana ya ƙaryata ta, mu shi muke so. Misali, a tarihin mutum na 258, Alhabisu Ibn al-Asiri ya ce Anas ibn Malik ibn Nadiri, ya ce Anas ibn Malik ibn Nadir ibn Damdam ibn Zaid ibn Haram ibn Jundub ibn Amir ibn Ganmin ibn Adi ibn Najjar ibn Salaba ibn Amr al-Khazraj ibn al-Harisa al-Ansari al-Khazraji an-Najjari min Bani Adi ibn Najjar, hadimi Rasulillahi, mai girman manzon Allah. Abinda nake so a kawo ne mai irin matsayi ne wanda ya ce rubuce ƙarya ta bai wa manzon Allah girma ba. Zan zo da hadisi ingantacce na manzon Allah hidima. Wa kana yashmi'u huwa wa ummu Abdul Muttalib jaddatu Nabi sallama wa ismuha Salma bint Amr ibn Zaid ibn Asad ibn Khadash ibn Amir fi Amir ibn Ganam. Ana wata ga wata. Anas ibn Malik ɗin nan a ɓangaren dangantaka ta kakansa guda ta ɓangaren wato ainihin iyayensa yana da dangantaka da family ɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama, family ɗin su Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha. Saboda abin da ke faruwa, Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi da Sayyidina Ali ibn Abi Talib an san ɗanwa da ɗan ƙani ne, dukkanin kakansu Abdul Muttalibi. Wannan Abdul Muttalibi sunan mahaihiya ta yi Salama bintu Amr ibn Zaid ibn Asad ibn Hadash ibn Amir ibn Ganami. Shi as sunan kakat Abdul Muttalibi wanda Hashim ya aura, ana ce Bani Hashim, wanda yake shi Abdul Muttalibi da ya auri Salama ita ce ta haihuwan mai waɗannan 'ya'yan. Abdullahi ya haye Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta haihuwa mai Abu Talib, Abu Talib ya haye Sayyidina Ali wanda ya auri Fadima 'yar manzon Allah, ta haihuwa mai Alhassan da Al-Hussein. To sai ya zamanto shi Abdul Muttalib ɗin ga inna ta Salma da ya amurce ɗan ɗan Zaidu ɗan ɗan Asad ɗan ɗan Haddash ɗan ɗan Amir ibn Ganamin. To shi ku Anas ɗan Malik ɗan Nalir ɗan ɗan Lamlam ɗan ɗan Zaid ibn Haramin ɗan Jund ɗan ɗan Amir ibn Ganamin sun haɗe dangantaka su guda da Ahlul Bait, dangantaka su guda tanan da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ga dangantaka ta Anas ibn Malik kenan a sunan shi. Bayan wannan Ibn Asir ya ci gaba da magana, ba zan ce komai sai na kawo ba, zan ɗan ɗebo ne kaɗan, sannan in ɗebo littattafan wasu malaman da ta yi daidai da tashi, sannan in haɗa su da hadisin da tabbatar da maganarsu. Yake cewa warawar Zuhuriyu an Anasin, Zuhuri ya yi riwa daga Anas ibn Malikin. Wani ya yi ce a'a, kuma miye alaƙar Zuhuri a cikin wannan matsala? Domin shi wannan mutumin ɗan Kano bai yarda da Zuhuri ba, mu kuma mun yarda da Ibn Shihabin Az-Zuhri. Domin Ibn Shihabin Az-Zuhri idan suka waɗi magana, ko da magana ga mai rawi zuwa gare su na da inƙiɗa'i an kace, to abin da ake so maganan nan, shin za a samu wata magana hadisi wanda adda ittisalin da zai hada da ita? Wannan shine ka'ida ta malaman hadisi. Waye Zuhuri? Ibn Shihabin Az-Zuhri, Muhammad ibn Shihabin Az-Zuhri shine farkon wanda ya fara rubuta hadisi duk duniya, shine farkon wanda ya fara wato ainihin rubuta hadisi a birnin Annabi sallallahu alaihi wasallama, a birnin Madina. Kuma ɗalibin Anas ne, kuma ɗalibin Aisha ne.
Ɗalibin sahabban manzo Allah ne. Sannan babban ɗalibin Ibn Shihabin Az-Zuhri, Imamu Malik, yana daga cikin wanda Imamu Malik ya alfahari da shi. Muhammad ibn Shihab, ashe roshi Muhammad ibn Shihab Az-Zuhri roshi Imamu Malik ne. Muhammad ibn Shihab Az-Zuhri duk duniya malamin da adda ilimi ba jahili ba ko mai biyar saurayi ne, ya san da ɗalibin Anas ne. Abin da ya ce ƙadiman Nabi sallallahu alaihi wasallam al-Madinata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, ana ibn ashir, sai ina ɗan shekara 10. Wa tufiya, manzo Allah ya mai cikawa, wa ana ibn 20 sana, ina ɗan shekara 20. Kaga yana ɗan shekara 10 manzo Allah ya zo, manzo Allah shekara 10 Allah ya masa cikawa, yana ɗan shekara 20. Za mu zo da inda da zuwa ne Madina, mahaifiyar Anas Ummu Sulaimin, matar Abu Talha Al-Ansari, inda gidansu Abu Talha Al-Ansari, gidan da su Anas suke zaune, yana da makwabtaka da mitar 80 tsakani ne da masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yanzu wurin an shigo da shi cikin tausa'a ta ya shigo cikin masallaci, da rijiyar gidansu Anas ibn Malik da wadamar Anas ibn Malik, Abu Talha mijin Ummu Sulaimi mahaifiyar Anas ibn Malik, hadama ta shahararra mai tarihi wadda yabba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sadaka da ita a wannan wadamar. Za mu zo da magana akan wannan wadamar da a gidansu, da kilomita ɗin da mitar ɗin da ke tsakaninta da nan, inda malaman da suka san gidansu Anas ibn Malik irin Muhammadu al-Aminu Shinqiti mai tafsir Adwa'ul Bayani fi Idahil Qur'ani bil Qur'an ya bayyana a cikin littafin nan nasa Ad-Durr Samin fi Ma'alimi Darir Rasul al-Amin. Wannan yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima tsawon shekara 10. Su malamai na cewa ai shekara 9 ne da wasu watanni, za a ce 10, ya kasance mai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima. Sai dai shi Ibn al-Asir ya jo isnad ya ce akhbarana Isma'il ibn Ubaidillah wa Abu Ja'far wa Ibrahim ibn Muhammad bi isnadihi ila Abi Isa qal حدثنا محمود بن غيلان أخبرنا أبو داود عن أبي خالد قال قلت لأبي العالية، ناتي مع أبو العالية، سمع أنس من النبي صلى الله عليه وسلم، wai Anas ya ji hadisi daga manzon Allah? Kala sai ya ce hadamahu ashar sinina, ai ya ma wa manzon Allah hidima shekara 10. Wada alahu nabi sallallahu kuma manzon Allah ya yi mai hidima, manzon Allah ya yi masa addu'a. Sai shi kai da Ibn al-Asir ce Abu Halla ɗin nan da riwaya ga tattowa gare ismu suna ne Khalid ibn Dinani. Wa qad adraka Anas ibn Malik, kuma ya riski Anas ibn Malik. Kaga magana ga ta Ibn al-Asiri, kaga magana ga ta Ibn al-Asiri da ya kawo wannan magana. Kafin in aji wannan littafi na magana sa, bari in ɗauko abin da za ka tabbatar da wanga magana tashi, in ɗauko Tuhfatul Ahwazi sharhin Tirmizi, kafin mu sake dawo mai mu duba mu ga ainihin hadisi na 300 na 3842. Muna cikin karatun littafin tarihi ne, na zo da wannan ne dai in tabbatar da wannan. A cikin wannan hadisi na 3842 ga shi ko abinda Abu Isa at-Tirmidhi ya ce: حدثنا محمود بن غيلان حدثنا أبو داود أبي خلدة قال قلت لأبي العالية سمع أنس من النبي صلى الله عليه وسلم، ناتي ما أبو العالية أنس يا جمع غنا manzon Allah قال خدمه 10 سنين، shekara 10 yawa ma manzon Allah ke nema. Cikin kayan mu kare za mu zo da hidimomin da yawa manzon Allah da wuraren da ya yi rakka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa da alahu nabi sama, manzon Allah ya mai addu'a, addu'a sai mun zo da ita da tasirinta da hadisan da tabbatar da yayi addu'a ga Anas, da hadisan da ta tabbatar da kuma addu'a ta yi tasiri ga Anas. Sai mun zo da addu'a ta Buhari, ta Muslim, ta Tirmidhi da sauran littafai, da addu'ar da tasirinta, da tabbatar da duk malamai sun tabbatar da haka.
Bayan ya kawo cewa kana lahu bustan ya hamilu fi sana alfakihata marratayn, ya akan addu'an manzon Allah da yayi mai, za mu zo da lafazin addu'a amma ya yi wa yanzu ba sai wani karatu. Addu'a da manzon Allah ya mai, ko a shekara sau biyu yake ɗiba kayan marmari a wurin. Wa kana fiha rayhan kana yaju min hurihul misk, har ma itacen da ke zuwa da ƙamshin almiski a cikin wannan gonar. Abin da nake so in tabbatar, hadisin ga da ya ce Abul Aliya ɗin nan ya jiwo daga Anas, ya yi zamani guda da Anas. Mu a ɓangaren mu Ahlus sunna wal jama'a, da sahabi ya ce annabi ya ce mun yadda, da sahabi ya ce na yi kaza da annabi mun yadda, da sahabi ya ce kaza, saboda in aka ce ai Anas shi ya ce yawa annabi hidima, in aka ce ba a an san magana ta da ya ce yawa annabi, to kenan duk hadisin da ana yarwaito ya zama ba a aiki da shi cewa annabi ya yi kaza ko ya ce ka ai kaza. Ka ga buƙata ta biya 2000 da wani abu yin Anas. Kuma duk sahabin da ka gani irin wa garewa ya yi, in ya ce annabi ya ce min ko na zo wuri kaza da annabi ko gaba garin annabi yayi, to wagga riwaya Anas sai dai kala Abu Isa ce haza hadisun hasanun garib, wannan hadisi ne mai hanya guda amma ya cika matsayin hasanu. Mene ne hasan? Da hadisi hasanun da sahihi duka ɗaya ne a wajen hujja. Malam Abdullahi Gwandu yana cewa wal huzn kasihati fil hujjati bih, da hadisi hasanun da sahihi shine wal hasanu kasahihi fil hujjati bi, kamar sahihi wajen hujja, kuma shine ka'idar malaman hadisi. Domin bambanci abu guda an bambanci sahihi da hasanu ga kauli ingantacce shine a samu wannan da'ifin dabdi ne a har a wajen dabdi ne yana da sassabci bisa ga wanda a sahihi. Sai ce wa Abu Khaldata, inji Abu Isa at-Tirmidhi, izmu suna ne halun dinarin wa huwa siqatun inda ahli hadis. Ku kula ko gani ba, zan saki maimaita hadisin nan cewa ya haddasana Mahmud ibn Gailan, haddasana Abu Dawud an Abi Khalda. To Abi Khalda din gane ya ce sika ne, malaman hadisi sun yarda da shi, in ji waƙa magana ga Tirmidhi. Yace kuma wa qad adraka Abu Khaldata, Abu Khaldata ɗin gama ya riski ana samna Malikin warawa an kuma ya riwaya gane shi, kuma riwaya ga tashi ce gama Abul Ala ya cewa Anas ibn Malik yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hidima tsawon shekara 10, ya kasance hadamahu ashar sinina. Wannan Abu Isa at-Tirmidhi kenan a cikin ainihin Tirmidhinsa. Wannan ba nan kadai waɗannan bayanai suka tsaya ba, kasancewa ina ganin lokaci yana ta tafiya, kuma bayanan kamar da nace na san za su ɗauka mana lokaci, kila yi mai karatun awa 3 kan waɗannan matsaloli, ko mu faɗaɗa zuwa awa 10, kuma na san muna da karance-karance. Kar a manta ina cikin magana ne akan usul gaba ne tsaya ni ɗauko Tirmizi domin in ida bayanin da mai Tirmizi ya yi ainihin akan Anas ibn Malikin, wanda magana ta dace da maganar da mai ainihin Usdul Gaba yayi fi ma'arifatis sahaba. A cikin maganar da yayi ya ce wa huwa min al-muksirin fi riwaya a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Anas na daga cikin masu yawan riwayoyi ga manzon Allah akan abin da tabbatar da maganar can da ne ambata da su kenan. Wanda yake daga cikin bayanan da yayi sai shi ma ya koma kawo isnadin da zai ƙarfafa maganar da duk waɗaɗa zu ta Tirmidhi ya ce a na Abu Yasir Abdul Wahhab ibn Hibatillah bi isnadi ila Abdullah ibn Ahmad qala haddathani ahabi ahbarana Yazid ahbarana Humayr at-Tawil an Anas ibn Malik qala ahaza Ummu Sulaym bi'di fa atat bi Rasulullah. Yace ita mahaifiyata ta riƙe hannuna ta zo ma annabi sama ta ce haza ibni, ga ɗana na baka, o gulamun yana yaro katibin ya iya rubutu marubuci na karke shi. A wannan ruwa ya ce fa hadamtu ta ya ce shekara na yi shekara 9 ina manzon Allah hidima.
To in ka ɗauko ta ka haɗa su da shekarar da manzon Allah ya yi wafati, cikin shekara ta 10 kenan. Sannan ya ce kuma manzon Allah sallallahu alaihi ya yi mai addu'a, cikakken addu'a. Saboda haka yana da rayuwa ya shekara 103 bisa ga ƙauli ingantacce. Akwai wasu malamai na ganin shekaru ne sun wuce haka. Ya yi wafati a ƙasar Basra, shi ne ƙarshen sahabban annabi da ya rasu a ƙasar Basra. Aka tarbaɗe shi a ɗuf a farsahi 2 tserarsa da Basra. Kada rubuta Mudir Alkilabi shi ne wanda ya masa sallah. Shi da sa dukkanin malamai na musulala na hadisi idan suka zo magana akan sahabbai, to za su ce sahabi wane shi ne ƙarshen rasuwa gari kaza wane. To in ka dibo tun daga ainihin Alfiya ta Suwiɗi da ta Iraki da su da Ribu da duk littafan malamai na musalala, to za ka ga suna magana akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam Malikin shi ne wanda ya rasu a Basra, kuma hadimin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. To kaga malaman hadisi su sun san rasu, to me ya kai sa can? Idan karatu mu ya tafi, za a ji abubuwan da har Anas ibn Malik ya dalilin zaman sa can ba, a ji yadda ya rasu Umar Abubakar As-Siddiq, da yadda aka yi a zamanin Khilafa Umar ibn Khattab, da zamanin Hajjaj, da abubuwan da suka gudana akan abin da ya shayi Anas ibn Malik. Kasancewar lokaci ya tafi, na so a ce na karanta abin da Ibn Hajar al-Asqalani ya ambata a cikin Al-Isaba domin in ji abin da ke take. Na so in karanta Tarihul Islam domin in ji abin da ke take. Ina ɗauke da Sahihu Muslim da so in karanta su hadisai ingantacci a ciki, lokaci bai kawo ba. Akwai abin da so in yi a cikin Albidaya wan Nihaya, lokaci bai yi ba. Akwai abin so in yi a cikin Siyar A'lam an-Nubala ina Al-Hafiz Zahabi, lokaci bai yi ba. Akwai abubuwan da so in kawo a cikin Addurr Samin fi Ma'alimi Darir Rasul. Akwai abin da so in kawo a cikin Buyutus Sahaba Haula Masjidin Nabawi a Sharif. Akwai ina ɗauke da Fathul Bari na Ibn Hajar al-Asqalani a mujallidi na 11. Akwai abu da so in yi magana a ciki, lokaci bai zo ba. Haka nan ma na so a cikin karatunmu na yau na aza za mu samu lokacin da zai magana a cikin mujallidi na 6 a cikin Fathul Bari, lokaci bai kawo ba. Na so yi magana har yau a cikin mujallidi na 7 na Fathul Bari, lokaci bai yi ba. Sannan kuma na dibi irin wannan, ga lokaci ya tafi. Sannan ga sauran littafan da muka so mai magana akan su a Tarihu Kabir na Imam Bukhari, da kuma sauran littafan su Alfa su Dabaqatu da Ibn Sa'ad, da sauran littafan malaman tarihi wanda ya kamata a ce mun zuba, Ansabul Arab da sauransu, da sauran littafan malaman hadisi da ya cancanci mu kawo ruwayoyin Anas da matsayi dai, da ruwayoyi dai da hadisai da falalate da matsayi dai. Amma ga komi ba mu yi ba, lokaci ya tafi. Amma dai sai a saurare mu, insha Allah za mu kuma ɗora wannan karatu gobe irin wannan lokaci 9 zuwa 10, insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya. Da fatan Allah subhanahu ta'ala ya sanya Ahlus Sunna wal Jama'a ga su tsaya akan abin da littattafan malaman Ahlus Sunna wal Jama'a suka tsaya, ba tare da sun gwamce ba, su bai wai wani dan Shi'a ko mai laɓewa ga sunna yana yaudarar su. Sannan kuma a saka ikhlasi ga kowane al'amari, kuma da fatan wanda ya ga gaskiya zai yi ƙoƙari ya dawo. Kuma ina kira ga masu irin wannan ra'ayin, yadda zan ɗauki littafi in karanta in ce an ce yawa Annabi hidima, ban son ra'ayi. A ɗauki littafi a karanta a ce mai littafin ga ya ce bai wa Annabi hidima ba. Wanda yanzu ni karanta ni ce Nawawi cikin Sharhu Riyal, cikin Riyalu ya ce an Abi Hamzata Anas ibn Malik hadimi Rasulillahi. To a kawo wani mai matsayin Nawawi mai Sharhu Muslimin ya ce a'a, bai wa Annabi hidima ba. Yadda ni karanta Uzrul Gaba ni kawo Ibn al-Asir ni ce ya kawo yawa manzon Allah hidima da isnadai ne. A kawo mini wani mai matsayin Uzrul Gaba wanda duniya ta sani, wanda za a karanta isnadi ya ce ƙarya ta, bai wa Annabi hidima ba. Yadda ni karanta ainihin wato a Tirmizi Da isnadin nan ya ce yawa annabi hidima shekara 10, a kawo mini wani mai irin matsayin Tirmidhi wanda za a karanta isnadi ne shi kuma a ce ya ce a'a bai wa annabi hidima ba. A zo min da wannan kafin gobe in zauna. Allah ya ba mu zama lafiya da gamawa lafiya a jihar mu da ƙasar mai kare mu daga miyagun aƙidodi, ya kare zuriyar mu, ya ƙara ba mu ilasi, ya ƙara ba mu ikon wato ainihin ɗabbaƙar da suna sarma da kare sahabbai. Wannan birni namu da Sokoto da Allah ya fahimta da manya da ƙananan, maza da mata akan sahabbai da darajar su, ba a so mai zagin sahabbai ko kai ka haihe shi. To Allah ya ƙara tabbatar da mu akan haka. Shugabannin da Allah ya ba mu gaba ɗaya da ba su yadda a zagi sahabbai, Allah ya ƙara taimakon su baki ɗaya. Ƙasar Najeriya ma gaba ɗaya Allah ya ƙara fahimtar da su wannan. Muna kira ga ainihin hukuma da shugabanni, wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam a ɗan garin Kano, kada a sassauta mai wajen wannan hukunci. Kada a yadda a sassauta hukunci ne wanda shine hukuncin Allah da manzon Allah. Kuma irin wannan hukunci shine ya kamata a ɗauki cikakken mataki gayi ne ga duk wani mutum wanda ya fake wato ainihin da sunan shi musulmi ne yana zagin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata a ɗauki cikakken hukunci, a ɗauki cikakken mataki wanda za a taka ma masu zagin Allah da manzon Allah da sabon manzon Allah birki. Samun wannan shine zai kawo mana ƙarin zaman lafiya a jihar mu da ƙasar mu. Waɗannan bala'uka da musiba da su corona da muka gani, wallahi ba musiba da fitina da bala'i kamar zagin sahabban manzon Allah. Duk shi ya kawo bala'uka da musiba da muka ga ƙasar mu ta kasance ciki. In yau an gane da zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, to za a ga waɗanga bala'uka da musibbu Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauke su. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.